Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 21. Shi ya ja su suka yi sallah tare, bayan sun idar ya fara karatu. Ganin haka ya sa Adama ficewa daga ɗakin ta sauka ƙasa don haɗa kayan karyawa. Minti 15 da fitanta shi ma ya sauko daga stairs ɗin sanye da wando babu riga. Kicin ɗin ya shiga, ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon har lokacin gari da duhu, amma hakan bai hana shi kallon zubin halittar ta ba. Dalilin hasken wutar lantarki da ke kicin ɗin. Sanye take da rigarsa wanda ya riga ya mata yawa. Yana kallon fararen cinyoyinta da suke bayyane su suka fi ƙona shi. A hankali ya taka zuwa gurinta tare da rungumota ta baya yana shinshinanta. Hannun shi ya zagaya kan cikinta ya matse ta a jikin shi yana saukar da numfashi mai ɗumi a ilahirin wuyanta. Adamai tuni ta ɗauke wuta ta fara ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri ya sungume ta ya fice da ita zuwa falo. A nan labari ya sha bamban. Don firgita juna suka yi sun mance da girki da aka ɗora. Ƙaurin abin da suka jiyo shi ya dakatar da su akan abin da suke yi. Adama da sauri ta kalle shi cike da kunya ta tafi kicin ɗin. Shi kuwa Anwar zaman shi ya yi a falon yana mai da numfashi don haushin da ya ji da girkin ya katse masa jin daɗi. Jiya ma haka bacci ya kwafsa masa bai aikata abin da yake muradi ba. Sai da ta gama girkin nata ta sa a kula ta wanke kwanukan da ta ɓata kana ta goge kicin ɗin. Ta fito da kulolin tare da ajiyewa akan dining table tunda haka ya ce Sa'adatu take yi masa. Ita ma za ta yi. Ai in bata manta ba, ita ma ta taɓa yi, ta taɓa kwatanta hakan a rayuwarta. Gurin shi ta je ta zauna tana kallon yadda ya tsare ta da ido, ta ce, "Ina kwana Ruhi?" Da murmushi a fuskarta. Kika ce me? Ya tambaye ta yana tasowa daga kashin gidan da ya yi. Saukar da kanta ƙasa ta yi ta nanata abin da ta faɗa. Tana jin kanta a sabuwar duniya. Sunan ya min daɗi, Hayati. Ina son sunan. Ya faɗa yana lumshe idanunsa. Miƙewa ta yi tsaye tana kallon shi ta ce, "Zan je in tashi yara su yi shirin makaranta." Dama haka yake tashi tun asuba ba za ki kuma bacci ba? Ya faɗa da mamakinsa. Murmushi ta yi ta ce, Saboda ban taɓa kwana a ɗakinka ba, shi yasa baka sani ba. Kin ce a daina tuna abin da ya wuce. Bari in je. Ki ɗauko min jallabiya ta a ɗaki, yau ni zan shirya 'ya'yana. Side ɗin Adama suka je, amma ba su tarar da yaran a nan ba. Ina ga suna can ɗakinta. Anwar ya faɗa yana dusan side ɗin Sa'adatu. Adama na bin shi a baya. Kwankwasawa suka yi, Nana ta buɗe musu da uniform a jikinta. Tana buɗewa ta ruga da gudu za ta tafi. Adama ta kira ta ta ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Da cewa Nana ta yi, don bata gane mai maman nata take nufi ba. Hakan ya sa Adama jin wani iri, tana jin nauyin kasa ba wa 'ya'yanta tarbiyya mai kyau da ta yi. Duk da cewa abin da ya faru bai shafe su ba, asali ma ba sa duniyar. Baki gaishe mu ba, ta ce da ita tana dafa kafaɗunta. Da murmushi a fuskarta. Sai da ta fara gaishe da Adaman, sannan ta dubi babanta ta ce, "Abba ina kwana?" "Lafiya Angel, kin tashi lafiya?" "Abba ni ce Angel?" Ta fara tsalle tana murna. "Abba dama daɗin Kairat ƙawata shi ma Angel yake kiranta, kuma ni ma ina son ka dinga kirana da Angel ɗin, za ka dinga kirana da shi kullum, ni ma sai in faɗa wa ƙawayena." Ta ƙare shi maganar tana kamo hannun shi, wanda a da ba ta iya ba ta isa ta yi haka ba, muddin ba ta yi wanka ba. Wannan karan daga uban har uwar jikinsu ya yi sanyi matuƙa. Armai da take jin hawaye na ƙoƙarin taruwa a idanunta, ta yi saurin shiga falon da sallama a bakinta. Fitowar Laila da Imam daga ɗakin Sa'adatu shi ya sa Anwar kaucewa Nana, ya shiga falon shi ma. Sai dai da ka gan shi, ka san yana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Sa'adatu ne ta fito a bayansu tana riƙe da sok ɗin Laila a hannunta. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Anwar, ya amsa yana murmushi, ya ce, "Ni da na zo shirya yara sai ga har kin gama?" Murmushi kawai ta yi, ta ɗaga wa Armi gaisuwa, ta amsa tare da mata godiya. Ta cewa yaran sun gode mata. Daga nan ta dace suka fita zuwa site ɗinta domin su ci abinci kafin Abdullah ya zo ɗaukar su. Suna cin abinci, Anwar ya shigo yana riƙe da kiɗin mota. "Ku gama cin abinci, yau ne zan kai ku makaranta." Ya faɗa yana yi wa yaran nasa kallon ƙauna. Daɗin da suka ji shi ya hana su cin abincin da kyau.
Nan da nan suka tashi suka ɗauki bag ɗinsu da lunch box, suna ihu yau Abba ne zai kai su makaranta. Nana har da shafa foda a fuska, don yau za ta kece raini a gaban ƙawayenta. Admai daɗi ne ya lulluɓe ta ganin uba da ‘'ya'yansa. Su ma suna ƙoƙarin gyarawa alaƙar da ke tsakaninsu. Kiran Abdullahi ya ce kar ya zo. Sannan ya ɗauke su ya kai su makaranta. Kafin ya dawo, Adama ta gyara part ɗin shi, ta share ko'ina, sannan ta dawo nata ɗakin ta shiga wanka, tana tunanin ta ya za ta fara da part ɗin nata, don wani gurin har wankewa yake buƙata. Gefe ɗaya kuma tana mamakin yadda zuciyarta a yanzu take son tsafta da gyara, daga jiya zuwa yau. Sai ka ce wanda aka yi switching wani button. Tana wanka Anwar ya dawo. Bayan ta fito ta shirya cikin wani material lace mai kyau, ɗinkin fitted gown da ya bi jikinta ya mata kyau. Tun kwanaki Jamila ta ɗinko ta kawo mata, amma da Adama ta saka sai ta cire ta ce wai ya matse ta, bata so. Yau gashi ta saka tana yaba kyawun da ya mata. Part ɗin Anwar ta nufa bayan ta saka zumbulelen hijab. A stairs ta hango shi yana saukowa, shi ma ya shirya cikin ƙananan kayan da suke ɓoye yawan shekarunsa. Sakarwa juna murmushi suka yi kafin ya fara mata kallon tuhuma yana hararta. Ko ba faɗa ba ta san me yake nufi. A hankali ta cire hijabin jikinta ta ajiye shi, ta nufi dining table, yana binta a baya yana cewa 60, 70, 80, 90 a kowanne juyin hips ɗinta. Sosai kayan ya burge shi, yana gode wa Allah da ya bashi mace mai ƙirar adamin shi. Ita da dariya kawai take bin shi da shi, a ranta kuma tana jin daɗin ganin da gaske daga ita har shi suna ƙoƙarin gyara rayuwarsu ba tare da sun kalli baya ba. Bayan sun gama cin abinci take cewa, "Don Allah ina so ka min uzuri in je gidanmu anjima, tun tafiyan Yusuf ya yi fa sau ɗaya na je na gan shi." Miƙewa ya yi yana ɗora agogo, ya yi kamar bai ji ta ba. Maso shi ta yi ta saka mishi, tana Allah Allah kar ya hana ta zuwa. Sai da ta gama saka mishi ya fuskance ta ya fara magana cikin sanyin murya. "Amma dai kin san ina buƙatar ki ko? Jiya haka kika jima a toilet har na yi bacci. Yau kuma kika kama aiki tun asuba. Kuma kina sane yau Sa'adatu za ta karɓi girki. Shin har yanzu bana burge ki ne? Ba kya sha'awata? Ba kya son kasancewa da ni?" Kafa mata idanun shi yayi yana nazarinta a zuciyar shi. Ta wani ɓangaren zuciyarsa na masa ba daɗi. Gashi kuma wani abu yana fusgarsa na mamakin hakan da yake yi. Sai ka ce bai taɓa kaɗaicewa da mace ba. Dama ya yi planning zuwa plaza ya ɗan duba su, sai ya dawo gida ya kwashi gara. Kin yi shiru, har yanzu akwai sauran neman yafiya a gabana kenan. Ki yi haƙuri kar ki zauta ni. Ya ce da ita yana jawo ta jikin shi. Ba haka ba ne fa. Kawai dai. Ta kare yin shiru tana kallon cikin idon shi. To menene? Shi kenan, ba komai, sai kin dawo. Ya saki jikinta yana ƙara yin gaba. Kwana nake son yi fa. Ta faɗa cike da tsokana. Anwar da ya kuli ya ce, "Ki je ki yi sati idan kina so." Yana faɗin haka ya juya zai fita, ta rungumo shi ta baya. Tsayawa ya yana murmushi, ko ba komai, yanzu ta san ɓacin ransa har ta san tararrashe shi. Yawa ta yi gaban shi suna fuskantar juna, ta ɗan miƙe tsaye ta faɗa shi da ya saka shi sakin fara'a a lokaci guda ya ce, "Ina so mana, zan biyan ɗauke ki." Ya faɗa yana ɗaukan jakar shi tare da mata winking. Da haka ya tafi bayan ta bashi zazzafan kiss da zai tuna da ita a duk lokacin da yake. Yana fita ta dafe ƙirjinta da ke racing, tana mamakin boldness ɗinta kamar wacce aka yi wa wahayinsu. Kwanukan da suka ci abinci ta wanke da sauri don ba ta son abin da zai ɓata mata lokaci. Ƙarfe 9 daidai ta fita daga gidan bayan ta yi wa Sa'adatu sallama. Napep ta tara ta wuce gidansu. Tana isa gida ta kwankwasa gate. Ɗaya daga cikin sojojin da ke gadin gidan ya leko kafin ya buɗe mata. Tana shigowa suka gaishe ta cike da girmamawa, kana ta kusa kai cikin gidan nasu. Sai yanzu take ganin tsari da kyau na ginin gidan, wato gidan Deputy Gwamna na Bauchi State. Masu aikin da suke kai kawo suka fara kwasar gaisuwa tana amsawa, har ta wuce side ɗin tarbar baƙi, ta tasamma ainihin part ɗin mahaifiyarta. Kamar kullum sai da ta samu wasu mata guda biyu masu kawo kwakwakinsu a falon mamanta. Suna ganin ta suka ɗaga mata gaisuwa, ta amsa fuska a sake, Da yake ta san su tun tana budurwa a can unguwar da suka tashi. Umma fa? Ta tambaye su yayin da take zama akan kujera. Yanzu ta shiga ciki. Ɗaya daga cikin matan ta bata amsa. Umma ce ta fito daga ɗakinta, Jamila na binta a baya tana danne dannen waya. Ganin Adama zaune a falon ya sa Jamila doka tsalle ta je ta rukunkume ta. Ke lafiyar ki kuwa? Za ki karya ta ne? Umma, ni da yayata kuma sai a ce ba zan rungume ta ba. Ta faɗa cike da shagwaɓa tana kallon Adama da ke murmusawa duk lokacin nan. Kun fi kusa, cewar Umma tana miƙa wa matan wani babban leda, suka yi godiya suka fita. A nan ta mai da hankalinta kansu. Adama ta gaishe ta ta amsa. Ta leka inda za ta hango Yusuf. Yana can gurin dadinku, koyaushe a can yake yi ne, side ɗin shi, cewar Umma. Sanin me Adaman take tunani. Umma, ban tambaye shi ba fa. Ta faɗa tana dariya. Ni ma ban ce kin tambaya ba ai. A da kam kin sa kayan nan kenan. Cewar Jamila tana ɗaga hijabin Adama. Maki hannunta Adaman ta yi ta ce, Ina wasa da ke ne? Ta saci kallon umman tasu da ke murmushi, amma wani gefen na zuciyarta na nuna mata canji a tattare da ‘yarta yau. Komai nata neat. Ga kayanta da hijabinta a wanke a goge, ga takalmi da jakarta. Ta haɗa tumat. Roƙon Allah ta yi a zuciyarta, Allah ya sa Adamanta ta dawo cikin hayyacinta. Umma, daɗi lafiyan shi kuwa? Na ji kin ce koyaushe Yusuf na gurin shi, baya fita ne aiki? Lafiyan shi kalau, ta ya ɗauka na sati 2. Ki je ki gaishe shi. Ni zan shiga ɗaki, sannan kafin ki tafi akwai magana da za mu yi. Falon daɗi suka nufa na iyalin shi kaɗai. Sallama suka yi, ya amsa musu sannan suka shiga. Yusuf suka hango zaune akan kafan daɗi suna shan kankana a wani bowl. Kowa da fork ɗin shi a hannu. Shigowan Adama da Jamila ya sa shi ɗago kai ya kalle su, ya zira maman shi ido yana kallonta. Murmushi kawai ya mata ya ci gaba da shan kankanan shi yana kaɗa kai. Adda, Yusuf ya manta da ke wallahi. Jamila ta faɗa tana dariya yayin da suke zama kusa da mahaifin nasu, da ya zuba musu ido cike da ƙauna. Dadi, ina kwana? Adama ta gaishe shi tana miƙa wa Yusuf hannu, shi kuma yana ƙara shigewa jikin kakan shi. Lafiya ƙalau, ke ce da safen nan? Ina sauran yaran? Suna makaranta. Wannan sojan na zo ɗauka mu tafi gida. Ta faɗa cikin son jin me zai ce. Wannan kam ai ya zama abokina. A nan gidan zaka zauna ko abokina? Yusuf da bai san me ake yi ba, ya daga kai yana kallon Jamila da ta cika kankana da fork. Na daɗi ta kai bakinta. Kwaye fuska ya yi, aiko yana ganin kankanan nan ya shiga bakinta ya fashe da kuka. Da sauri daɗi ya ƙwace fork ɗin ya ajiye a gefen shi yana kallon Jamila. Wai ce ki sha mishi abin shi? Na daina. Ta yi saurin faɗa don kar ta jawo kanta liki. Waya take son a canza mata, ba tun yau ba, amma daɗi ya ce sai ta gama SSCE data. Adama kam sai kallon kyawun da Yusuf ya yi take yi. Kayan da ya saka masu kyau, shadda ce, green riga da wando, ga babbar riga da hula. Sun yi anko da daɗi, yaro kyakkyawa da shi, amma san ba ta ganin hakan a can baya. Wai ɗinka maka kaya mai gari, baby na? Duk salonta sa ya gane ta ya zo gurinta, ko kallonta bai yi ba. Haka ta gama bidirinta, Dadi da Jamila na mata dariya. Wai ya zaɓi kakanni akan maman shi. Ba su jima ba suka baro gurin daɗi suka dawo side ɗin mamansu, ɗakin Jamila. Ta shiga don making move ɗinta na farko. Adama cire hijabinta ta yi, ta isa gaban mirror da ke cike da kayan kwalliya kamar na hauka. Wani abu bata ma san amfaninsa ba. Ko da ta ɗauka, ta karanta, man gashi ne ta ɗauka. Tana shafawa a kanta Jamila ta shigo ɗauke da tire a hannunta na kayan drinks. A kan tebul ɗin tsakiyar ɗakin ta ajiye mai kewaye da kujeru guda uku. Kana ta zo bayan Adama tana kallon gashin kanta. Ya Allah, Adda, ya aka yi haka gashin ki ya zube? Jamila ta tambaya tana tattaɓa gashin. Kallonta Adama ta yi tana murmusawa. Jiyan nan kuma na wanke shi, ni kaina da ina drying na ga zubewar shi. Ke ce ai ba son amfani da mai mai kyau. Da za ki yarda da na kai ki LUB Spa and Saloon. Ba ki ga yadda suka ƙware wurin gyaran gashi ba, gyaran jiki kan ba a cewa komai, Allah.
Kallonta Adama ta yi tana murmusawa, kamar ta san abin da ke ƙunshi a zuciyarta kenan, illa kunyar tambaya take don ba ta son Jamilan ta ɗago ta ta tsokane ta. Kai haba don Allah, ta faɗa tana ƙara kallonta. Allah ba wasa nake ba, idan kin shirya ki tashi mu je kafin in canza mayin ɗina. Ke fa kin ji matsalarki, tashi mu je da Allah. Da sauri Adama ta zuro hijabinta, ta tsaya kallon Jamila da ke kwashe-kwashen wani abu a jakarta ƙarami. Baki faɗa min nawa ake biya a gurin ba. Murmushi kawai Jamila ta yi ta karasa zaton abin da za ta ɗiba. Suka sallama suka fito. Umma suka yi sallama da ke kicin tana haɗa abincin daɗi. Ina za ku je da uwar jaka haka? Ta tambaye su tana kallon jakar hannun Jamila. Umma sai mun dawo kawai za ki gani. Adamu ta faɗa. Da sauri kar Jamila ta kwafsa mata. Sallama suka mata sannan suka fita. Umma kwalla Jamila kira ta yi ta dawo. Ki ɗauki credit card ɗina a jaka. Ki tabbata kin saya mata duk abin da ya kamata. Komai Jamila. Umman ta faɗa jikinta har rawa yake yi tsabar daɗi. Da gudu Jamila ta koma ciki ta ɗauko har da kiɗin motar Umman. Ai ita yau babu wanda ya kai ta murna sai ta canza rayuwar 'yar uwarta. A parking space mai ɗauke da motoci kala-kala ake daru tsakanin Adama da Jamila. Adama ta ce ba za ta shiga direbin ɗin Jamila ba, sai dai direba ya kai su. Da ƙyar ta yarda ta shiga bayan Jamila ta kira Dadi ya tabbatarwa Adama da cewa ta iya. Can Ilubi Spa suka yi zango. Yanayin salon ɗin kaɗai ya sanya ta nishaɗi a zuciyarta. Ganin yadda ma'aikatan ke ayyukansu cikin ƙwarewa. Shi ma ya ƙara wa zuciyarta jin daɗi. Da wankin kai aka fara tana zaune cikin diraya. ‘Yan mata biyu ne tsaye a gefenta. Ɗaya na yi mata wannan, ɗaya na yi mata wannan. Suna gamawa aka ƙarasa gyaran gashin, sai sheƙi yake yi, ya zubo kafaɗinta. Nan ma hakan ya zube ba kaɗan ba. Tafke gashin aka yi a tsakiyar kanta, suka wuce gurin spa. Tun ba a fara mata dilka ba da helwa, ta fara samun wani wadataccen iska a jikin kanta da ƙafafunta. Dalilin yadda aka gyara ƙafafun nata da na hannu. Sosai ya burge ta, har tana tunanin ashe dama haka yatsanta ke da masifar kyau. Ɓangaren spa kuma ta ƙarasa, a nan ne Adama ta sake ta saki baki tana kallon ikon Allah. Da charcoal face mask aka fara shafe fuskarta kafin a ci gaba da dilka a sauran sassa na jikinta. Aƙalla sai da suka ɗauki awanni 3 a wurin, sosai Adama ta canza, ta koma wata sabuwar halitta ta daban. Fuskarta sai wani sheƙi take yi da haske na ban mamaki. Lalle baki aka zana mata a hannunta da ƙafarta, sai da ya bushe aka wanke suka tura ta banɗaki, ta sillo wanka ta fito. Tubarkalla masha Allah. Dama haka kike? Kin ga yadda fatar ki take ta glowing kuwa? Makeup kawai ya rage miki yanzu. Cewar Jamila tana buɗe makeup kit ɗinta wanda ba ta rabuwa da shi tun fil azal. Kafin nan ga waɗannan kayan ki saka, ta miƙo mata kayan. Adama na mata kallon tuhuma. Ba ta yi musu ba ta karɓi kayan aka nuna mata wani ɗaki ta shiga ta saka kayan ta fito. Jamila lokacin sallah fa yayi, cewar Adama. Nan aka bata sallaya ta yi sallarta, sannan aka fara makeup. Kusan awa guda kwalliyar ta ɗauke su sai da aka gama tsaf. Jamila ta kafa mata ɗorin ɗan kwali mahaɗin kayan. Sannan ta kama hannunta ta isar da ita a gaban wadataccen madubin da ke wurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Adama ta faɗa da sauri tana ja da baya. Dariya Jamila da mutanen wurin suka saka mata, ganin yadda mamaki yawan za a fuskarta. Ba ni ba ce wannan. Ta kara faɗa tana tattaɓa fuskarta. Wallahi ke ce adda. Cewar Jamila tana tattara kayan aikinta. Har Jamila ta biya kuɗin suka bar wurin. Adama bata daina mamaki ba. Gani take tabbas canjin fuska a jiki aka mata. Jamila bata gaya mata inda suka dosa ba. Straight Dark Spring Studio suka tsaya. Ban gane ba, Jamila ina ne nan? Biyo ne ki sha labari ke dai. A zatonki wannan gayin zai tashi a banza ne? To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 21, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 22 domin jin yacce ta kaya.
Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma kun yi mana subscribe, muna buƙatar ku yi mana share da liking. Sannan ku haɗa da comment. Mun gode, muna alfahari da ku kamar yadda kullum kuke tare da mu. Hasken Zamani TV.